Abin yana damuna duk ran da na tuna ka a raina, sai in ji ba daɗi raina, kukan rashin ka ya zan daina. Yau mutuwa ta yankan ƙauna, ni da kai ba matara da juna, gani da rai kamar ba rai ba, jiki ba ya ɗaukar kafana, gashi da kai na saba cikin duniya. Sabo an ce turke na wawa, yau ya cire ni ban yi zata ba, ya bar ni ni ina ta kewa, ga zuciya tana jin azaba. Da ma a ce ni na zama gawa, da raina ba zai sosa ba, alaƙar mu ta yankewa, ban so lokaci ya ƙuran ba, gashi da kai na saba cikin duniya. Komai da lokacin na duba, yau gashi nawa yayi mini sauri.
Assalamu alaikum. Am zan ɗan iya zama?
Kamar kisa ai ban yi kai girman da zan iya mamaye duk gurin da kika samu gurin zama ba ko?
Jiya na ga muna magana da kai ka juya ka wuce ka bar ni.
Ito ai gani ne abin da zaki ga bai da muhimmanci. Tafiya ta ita fi muhimmanci.
Ban taɓa zuwa ma da abu ba, ka nuna bai da muhimmanci, amma a karon farko na zo ma da abu mai muhimmanci ka nuna bai da muhimmanci.
To ai gani ne maganar bata kai muhimmanci da zan tsaya saurare ki ba. Tafiyar ta fi muhimmanci a guri.
Amma kuwa ka ji abin da na ce ma kuwa? Ce maka nai fa ina son ka. A gani na mun daɗe muna jiran irin wannan ranar ni da kai mu farta wa juna muna son juna.
Duk tare da muke yi da ke, da rana ɗaya ni ban taɓa kallon ki a matsayin masoyiyata ba.
To yanzu me kake nufi ne?
Abin da nake miki nufi, babu wata alaƙar soyayya a tsakanin ni da ke. Saboda haka dan Allah ki rabu da ni in ji da abin da nake ji.
Tun jiya nake tambayar ka me yake faruwa ka gaya min, ka ki gaya min.
Na ƙara gaya miki, bai shafe ki ba ne ba. Domin da ya shafe ki, da ba sai kin tambaye ni ba zan ma faɗa miki ai.
Amma ka sani ba zan taɓa barin ka ba, kuma zan yi duk yanda zan yi.
Me za ki to?
Wannan bai shafe ka ba kai ma.
Abin yana damuna duk ran da na tuna ka a raina, sai in ji ba daɗi raina.
A bayan na yi nazarin duk abin da ya faru, sai na ga ya kamata in goya miki baya ki ɗau fansa akan ‘yar uwarki.
Na ji daɗi da kika fahimta. Haƙiƙalin gaskiya an cutar da yayata. Shi yasa ko na yi niyyar na bar abin sai na ji na kasa. Shi yasa nake son na bi duk wata hanya da zan bi don ganin na ɗauka fansa akan abin.
Shawara guda ɗaya ce yanzu, ita ce nake tunanin hanya mafi sauƙi ki fara soyayya da Al'amin.
Na yi farin ciki sosai da na ga ke ce matsala a cikin tafiyarmu. Sai kuma gashi cikin sauƙi kin gane cewa abin da aka min ba a kyauta ba.
Tunda ni na kawo miki wannan shawara, to ina so ki bar duk wani abu a hannuna, domin zan bi duk hanyar da zan bi in ga na kawo miki shi a hannu. Bana ganin za mu sa Salma a cikin wannan tsarin saboda za ta iya tarwatsa komai. Sanya Salma a cikin wannan tsarin zai iya haifar mana da ɗa marar ido. Saboda sanin kanki ne kin san yadda take da zafin zuciya, kuma wannan ba abu ne da ake buƙata a yi sa cikin fushi ba. Kamar yadda Hausawa suke cewa yaƙi ɗan zamba ne, to mu ma zambar za mu yi masa.
Na gode da wannan shawarar da kika ban da kuma gudunmawar da kika bani.
Babu komai, ai yi wa kai ne.
Ba komai, na bar maki komai a hannunki kamar yadda kike buƙata. Ina so dan Allah ƙawata ki zo min da kyakkyawan sakamako.
Abin yana damuna duk ran da na tuna ka a raina, Sai in ji ba daɗi raina, kukan rashin
Me kike a gurin nan, Nadiya?
Babu komai. Na zo nan ne domin ƙauracewa duniya da nake ciki, domin na sabunta baƙin cikina da farin cikina.
Ba zai yiwu ba.
Abubuwa da yawa da ake ganin kamar ba za su yi ba, su suke yiwuwa. Me yasa sai wannan ne ba zai yiwu ba?
Ba za ki mai da rayuwanki haka ba, Nadiya.
To wai rayuwarki ce ko rayuwata?
Rayuwarki ce, rayuwarki kuma rayuwarmu ne duka. Don haka duk abin da ya shafe ki ya shafe ni.
Na gode da kulawa, amma ina mai tabbatar miki ba za mu sake haɗuwa ba. Zan shiga duniya, zan je duk inda ta shimfiɗa min tabarma na. Ba zan sake dawowa ba har abada. Ba zan fasa abin da na yi niyyar aikatawa ba. Yau da ina da uwar da za ta hana ni, to da na hannu. Gashi babu wani ɗan uwa na kusa. Kin ga ko ai ba zan zauna ba. Ki yi haƙuri ki yafe min Nana. Ina ga wannan ita ce haɗuwa ta ƙarshe da za mu yi ni da ke.
Ki yi haƙuri, na zo miki da wani batu. Sai na same ki a cikin tashin hankali.
Menene?
Allah ya yi wa Aminu rasuwa.
Wani Aminu?
Amininki. Yau da safe ni ma labarin ya riske ni.
Da gaske kike?
Ko da na kasance abokiyar wasanki, ba zan miki wasa da wanda yake kusa da zuciyarki ba. Ba zan miki wasa da wanda yake ma'aunin rayuwarki ba. Ba zan miki wasa da wanda kika ba muhimmanci fiye da kowa ba.
Aminu ba zai mutu yanzu ba.
Dakata, dakata, kar ki saƙo. Shi da ya tafi yanzu bai yi sauri ba, kuma mu da muke da rai ba mu makara ba.
Komai da lokacin na duba.
Gaskiya abokina, ka yi kuskure. Sam ban ji daɗin shirin da kai na rabuwa da Shamsiya ba.
Ni kaina na san na yi kuskure. Amma insha Allah zan bi duk hanyar da zan bi in gyara kuskuren da na yi. Amma babban abin da yake tayar min da hankali, a halin yanzu babu wanda ya san inda Shamsiya take ko kuma ya ji labarinta. Amma wallahi ba zan taɓa bari na yi asarar soyayyarta ba. Domin zan iya iyawata don ganin na dawo da soyayyarta gare ni. Zan tashi da ƙarfina na shiga duniya neman ta kamar yadda ita ma ta yi.
Abokina, duk laifinka ne. Ka san irin son da Shamsiya take ma, amma hakan bai hana ka watsa mata ƙasa a gida ba. Gashi yanzu labari ya baza gari akan irin butulcin da kai mata.
Haka ne abokina. Amma ina so ka san wani abu. Sanin kanka ne. Ba zan taɓa yin wani abu da gangan dan ganin na sa Shamsiya a cikin matsala ba. Hasali ma na yi hakan ne domin na ƙara gina katangar ƙarfe ta soyayya tsakanin ni da ita.
Wannan abin da ka aikata ba ƙaramin kuskure ba ne, amma yanzu ka gani alhakin ta yadda yake bibiyar ka.
Wallahi abokina, samsam ma aikata abin da mutane suke zargina da shi ba. Wannan makircin ya samo asali ne daga Anisa. Wannan dalilin shi ne ya sa na shirya mutuwar ƙarya domin mu kuɓuta daga sharrin da take bibiyar mu da shi.
Wannan shirin da kai ya nuna babu amfanin rabuwar da Shamsiya.
Kai Mubarak, ya isa haka. Bai kamata kawai dan ka ga na yi shiru ka zo ka dinga gaggaya min da maganganun da dukkan suka fito daga bakinka ba. Idan har ba za ka goya min baya akan fita mu nemo yaƙin neman soyayya ta ba, to ina ganin dan Allah ya kamata ka dakata haka.
Ina so ka sani wannan gaskiya ce. Babu yacce za in gaya ma maganar da ba ta gaskiya ba.
Haka ne abokina. Ni kaina na san gaskiya kake gaya min. Sai kuma yanzu na ƙara tabbatarwa da gaskiyar da kake gaya min. A yanzu babu komai a zuciyata face zunzurutun nadama akan abin da na aikata. Abokina, ina roƙonka dan Allah ka taya neman ta.
Shikenan, insha Allah zan baka gudunmuwa 100%.
Na gode. Ina jin ki.
Wannan dalilin shi yasa na canza komai nawa.
Shi yasa ban taɓa samun kaina a damuwa da tashin hankali irin na wannan lokacin ba. Saboda ban taɓa samun kaina a yanayi na tashin hankali da damuwa irin wannan ba. Har yanzu ina da tambayar da nake so in maka.
Na sani.
Ka sani kamar ya?
Na san dole za ki tambaye ni, sannan ni kuma zan baki amsa domin a shirye nake.
Ya aka yi baka mutu ba? Me yasa ka dawo duniya? Shi ne abin da nake so in sani har gobe a wurinka.
A lokutan baya, kafin mu soma soyayya da ƙawarki wacce kike tunanin na aura.
Ka buƙaci mu haɗu a nan, amma har yanzu baka faɗa min dalili.
Tabbas na buƙaci ganin ki akan wata buƙata da nake nema a gurin ki.
Amma wannan wata iriyar buƙata ce ta tsallake kan Nadiya ta kuma dawo kaina. Me ya faru?
Ina so ki mai da gurbin Nadiya a gona.
Ban ji daidai ba, don Allah kar ka sake faɗa min irin wannan kalmar.
Tabbas daidai kika ji. Ina so ki bani nutsuwar ki domin ki ji dalilin da yasa na gaya miki wannan magana.
A'a, a'a Al'amin. Ba da ni za a aikata wannan gundumemen zunubin ba, wallahi ba zan iya ba.
Ya zama dole ki iya, saboda babu haramci a cikin wannan magana da Ubangiji.
Menene kake so daga gare ni?
Lokacin ki, zuciyarki da kuma dukkanin kulawa daga gare ki.
Tsoro kake bani idan ina jin waɗannan kalaman daga gare ka, hankali na tashi yake yi.
Zan yi nasara, domin na ga hakan a tare da ke.
Don Allah ka yi haƙuri. Idan wannan halinka ne, to ka faɗi. Idan kuma zarafta ni kake yi, ba za ka taɓa yin nasara ba.
Ina son Nadiya fiye da yadda duk kike tunani. Sannan kuma na san babu abin da ya isa ya raba ni da ita.
Me kake taƙama da shi?
Ba zan yi hakan ne domin tsana ko kyara ko kuma janye jikina daga gare ta ba. Zan yi hakan ne domin ƙara danƙon soyayya da take tsakaninmu.
Me yasa kake so ka ha'ince ta kuma da haɗin gwiwata?
Zan yi hakan ne domin tabbatar da matsayina a cikin zuciyarta.
Ban fahimce ka ba.
Shi ne dalilin da yasa nake ina son lokacin da zuciyar da dukkanin wani kulawa. A ƙarshe kuma ina so ki bani soyayya ta ƙarya domin na gwada ƙarfin tasirin da nake da shi a gurin aminiyarki wato Nadiya.
Akwai matsala.
Babu wata matsala. Domin bana ganin komai a gabana sai haske.
Akwai ruɗani Aminu. Ƙirjina bugawa yake yi.
Kwantar da hankalinki.
Ka zo da magana mai girma, ta ya kake tunanin zan iya kwantar da hankalina?
Saboda ba zan taɓa cutar da ke ba.
Amma hakan ai zai cutar da aminiyata.
Hakan ba zai faru ba. Ina so ki bani aron lokacin domin komai zai tafi daidai kamar yadda muka tsara.
A'a, tana da kishi. Duk ranar da ta ganni tare ni da kai, sannan ko labarin alaƙata da kai ta ji, tabbas za ta shiga damuwa, sannan zuciyarta za ta buga, za ta iya mutuwa.
To daga nan labarin ya fara. Komai yana tafiya kamar yadda nake tsara mata.
To ya aka yi aka haihu a ragaya?
Me yake ci na baka na zuba?
Rashin haƙuri da gaggawa.
Allah ya baki haƙuri.
In ya bani ai sai ka ƙwace.
Kwatsam sai na ga saɓanin yadda muke tsarawa. Domin Anisa ta fito min da wasu sababbin ɗabi'u. Daga ƙarshe sai na fahimci cewa ita so na take yi da gaske. Hakan ya yi matuƙar ɗaga min hankali. Domin a tsarina babu wannan tsarin kwata-kwata. Ba na mantawa, wata rana da yamma ta zo min da batu mai cike da ruɗarwa. Anisa.
Al'amin.
Amma dai wasa kike ko?
Wasa kuma? Me yasa idan kai ka zo da abu ban fiye ɗaukar shi da wasa ba, amma idan ni na tunkare ka da abu ka fi mai da shi wasa?
Tun farko ban ɓoye miki komai ba, Ballantana ki ce na munafunce ki ko kuma na ha'ince ki. Sai da na gaya miki gaskiyar alaƙar da za mu yi. A yanzu kuma bai kamata ki kauce akan wannan sharaɗin ba, Anisa.
Ka faɗa wa kunnuwana, amma ai baka sanarwa da zuciyata ba.
Da kai da kaya duk mallakar wuya ne.
Banda wannan wuyan, domin ni ce mai shi.
Yamma na yi. Zan wuce gidan su rabin raina, don yanzu na san tana can tana jira na.
Babu inda za ka je har sai na ji matsayina a wurinka.
Ƙawata, kasancewar ki aminiyar matar da zan aura.
Ni za ka aura ba wata ba. Sannan zuciyata bata zama bebin roba ba da za ka dinka juya ta yadda ka ga dama. Aminu, ina da juriya akan komai, amma na gagara juriya a kanka. Don Allah ka taimaka wa rayuwata.
Don Allah ki manta da ni.
Ka roƙi wani abin a wurina amma ba wannan ba, saboda shi kaɗai ne abin da ba zan iya ma ba.
Ni kuma shi kaɗai ne abin da nake so daga gare ki.
Za ka aure ni?
Wasa ne.
Wannan gaske ne.
Ba mai yiwuwa ba ne.
Mai yiwuwa ne.
Ni ne zan aure ki ko ke za ki aure ni?
Kai ne za ka aure ni.
Ba na ra'ayi.
Ba ra'ayi nake so ka yi ba, ina so ka ji a ranka wannan zai tabbata ne kwana kusa.
A da mamaki kike bani, amma a yanzu na fara kukuntar lafiyar kwakwalwarki. Kar ki ƙara zuwan mu da makamanciyar magana irin wannan. Idan ba haka ba sai ne miki rashin mutuncin da baki taɓa tunani ba.
Za ka tabbatar da gaske nake don zan yi abin da baka taɓa tunani ba.
Lafiya, faɗa min farin cikin da nake gani a fuskanki, me ya faru Anisa?
Duniya ta min daɗi, komai ya min zamzam.
Ba ni labari.
Saura ƙiris na angwance da mijina ɗaya tamkar ya dubu a cikin maza.
Ai kowa ya shaida baki kula samari. Dan Allah sanar da ni gaskiya, me ke faruwa?
Da gaske nake miki mana. Saura kwanaki kaɗan da wuta a irga lokacin aure na ba.
Wani namiji ne kuma waye wannan mai sa'an?
Ni ce mai sa'a domin shi ɗin ya kasance tamkar gwal. Kowace mace buri take ta same shi, kuma sannan kowace mace idanuwanta na kansa. Kowace mace so take ta amsa sunan matarsa, sannan ni zan amsa sunan matarsa insha Allahu.
Dan Allah wane ne wannan, ki faɗa mu?
Kin ƙosa ne ki gan shi? Sannan kin ƙosa ki ga aljanna mai masoya da yawa?
Na ƙosa na gan shi, wannan wanda kike mai kirarin nan, sannan idanuwa na sun ƙosa su gan shi. Wane ne shi?
Don haka ga aibin gayyata.
Wani Aminu? Aminin bayan layinmu ko Aminin?
Aminin ƙawarki kuma aminin ƙawata na.
Me? Ba gaskiya ba ne wannan. Tashe ni daga bacci, idanuna sun kasa bambanta min abin da nake gani.
Ko za ki tashi sau dubu, abin da za ki gani kenan, ni ce dai wacce Aminu zai aura.
Na daina mamakin sharrin ƙawar zamani saboda ba abin da ba zai faru ba a yanzu.
Ki haƙuri. Ni ne na fara shirya komai, amma daga ƙarshe hakan ya zama min matsala. Amma yanzu komai ya zo ƙarshe, domin na kori dukkan wata matsala da take tare da mu. Wannan shine dalilin da yasa na kawo ki duniya ta, domin ki ci ki sha duk abin da kike so. Domin zuwa gobe, malamai na da wakilai za su zo a ɗaura mana aure.
Me?
Aure zami, Nadiya. Na gaji da fuskantar barazana daga gare ki. Na tabbata idan na rasa ki, hauka kawai zan yi.
Ba za ka aure ni ba, saboda ba zan aure ka ba.
Magana ta ƙare. Domin zuwa gobe da safe, wakilai na da malamai za su zo a ɗaura mana aure. Ko kina so ko ba kya so. Ballantane ma na san kina so domin ni ne masoyinki na farko.